Wannan bidiyo na kashi ne don iya kira ga shugabannin ƙasarmu masu albarka, shugabannin da sun kazaka da 'yan ƙasar Nijar kuma suna jin kukan 'yan Nijar. Wannan bidiyo da kuka gani ƙasar Burkina ne. Yanzu ƙasar
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, kamar yadda muka ɗan fara sa muku, inda kuma za mu ci gaba da sa muku gani. A wannan 'yan kwanakin, ƙasar Burkina Faso ta tashi tsaye wajen ganin ta tsaftace ƙasanta daga wasu ɗabi'u wanda suke ba ma maganar addini ba, a yanayi na al'ada da zamantakewa ɗabi'u ne wanda ake ganin ba su dace ba. Wanda kuma ba wai iya Burkina Faso ba, kowace ƙasa ba ka raba su da irin wannan ɗabi'u daidai gwargwado irin nasu, sai dai wata ƙasa ta fi wata ƙasa. Kuma babu yadda za a yi a ce misali duk masu irin waɗannan ɗabi'u 'yan wata ƙasa ne daban suke zuwa wata ƙasa, a'a, ba zai yiwu haka ba. Za a iya samun wasu 'yan ƙasashen suna shigowa, amma dole ne naku na ƙasan ma sai an samu irin masu wannan ɗabi'ar. To me ya kamata a yi? Shi ne gwamnati ta tattara gabaki ɗaya da 'yan ƙasan da wanda ba 'yan ƙasan ba duka, ta ɗauki matakan da suka dace. Waɗannan ɗabi'u su ne kamar yadda za ku gani yadda ake kama masu zaman kansu karuwai, 'yan daudu, gidajen gala da sauransu. To ba ga wannan kaɗai ba ma, za ku ga yadda asiri ya tonu, za mu haska muku yadda aka kama wasu maƙudan kuɗaɗe wanda suka kai biliyan 60 na sefa kuma na bogi a dai Burkina Faso ɗin. Idan muka gangara za ku ji halin da ake ciki a Nijar, Mali, kai kawai ku bi mu cikin wannan bidiyon, muna ɗauke da rahotanni daban-daban, sai dai abin da kawai kuka gani da idonku. Da haka muna muku fatan alkhairi, kada a manta da yi mana sharing, a mana like akan wannan bidiyo, kana ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode, mu je zuwa.
Wannan bidiyo da kuka gani ƙasar Burkina ne. Yanzu ƙasar Burkina ta ɗauki wani mataki ne wanda gidajen da ake sai da barasa da gidajen gala, gidajen rawa, da gidajen mata, da gidajen da ake taruwa ana yin baɗala da abubuwa wanda bai dace ba, da wurin da ake ɗaukowa ruwa irin ruwa na ƙazamta sai ana zubda su sama hayya, da wata shara a ɗauko a zubda sama hayya, duka yanzu Burkina ta tsai da wannan. Tunda kuna ganin wannan mata da aka kama da maza, wasu duka mata ne da suke cikin maki, mata ne wanda suke masu zaman kansu, mata ne wanda suke waɗanda suke kawo abubuwa wanda bai da kyau a cikin ƙasar Burkina. Wanda kuna ganin la police ta yi aikinta, ta kama su, kuma za a zo a ladabtar da su. To kiran da nake yi ga shugabannin ƙasar masu albarka na CNSP, kamar yadda muka ga Abdu Asma Haruna, gouverneur na Niamey, ya yi wannan abu zuwa bara, inda ya kwara biyar gidajen mata ana tada su, wuraren maki ana tada su da sauransu. Wannan abubuwa muna son duka Nijar a yi haka nan. Yau in kuka diba, ba wai cikin region region da muke da su ba, ko cikin wani commune commune za ku ishe gidajen mata da gidajen da ake sai da barasa ko ina cikin ƙasar Nijar. Pourtant kuma muna 99% duka musulmi muke, kashi 99 musulmi, amma ana sai da giya ko ta ina. Kuma yawanci masu sai da waɗannan barasa da sauransu da gidajen mata, yawanci ba 'yan Nijar ne ba, mutanen da suke tsallakowa daga wata ƙasa ne, saboda Nijar ta zama wancan lokaci ta zama ba a damu da Nijar ba. Za ka ishe mutum zai zakkuwa da kayan shi bisa kai, sai a saida mai wuri shemaki, sai a saida mata wuri ta buɗe gidan mata, sai a saida mata wuri ta yi abubuwan ta ga dama. Duk wani maki da kuka gani cikin ƙasar Nijar, yawancin su na baƙi ne. To ya kamata wannan abubuwa gwamnati ta ɗauki responsibility ta akan wannan abubuwa, suna ɓata tarbiyyar matasan Nijar. Muna cikin révolution, muna cikin refondation. Kenan ya kamata Tunda matasa ana son su tashi tsaye, su tashi da kansu, su gane ƙasarsu, wannan gidaje na maquis barkatai da a cikin ƙasar Nijar, da gidajen mata barkatai, da waɗannan 'yan daudu wanda suka mai da kansu mata, duk ya kamata a kama su, duk ya kamata a roshe wa'annan. Idan maquis aka sai abun nan, gwamnati ta sai wannan wuri, ta ba wannan mai kuɗin kuɗinta, a kore su in ta za su koma ƙasar su wannan maquis. Kenan yau in kuka diba gani, baɗala da ta yi yawa, zina zina in ta yi yawa, da ƙazamta in ta yi yawa, ruwan sama ba za su sauka ba. Ku diba mu gani cikin watan Ut, kowa sani wata ne na ruwa, amma akwai waɗanda yau ba su shimka ba. Saboda mi? Babu ruwan sama. Sai ga an yi ruwa, damana tana bushewa, babu ruwa. Saboda mi? Saboda baɗala ta yawa, zina ta yawa, shaye-shaye sun yawa. Duk wannan inda ake samun ɓata tarbiyya shine gidajen maquis nan da gidajen gala da gidajen abu. Zaka ishe ma in ka tayi wani wuri, zaka ishe mutane bakin titi suna sai da kansu, 'yan mata ga sunan, 'yan ƙanana matasa, amma suna sai da kanunsu. To ya kamata a ɗauki doka, gwamnati ta yi irin na Burkina. Wannan gidajen maquis barkatai da gidajen rawa barkatai cikin Nijar da gidajen da ake harakokin baɗala, ya kamata gwamnati ta yi a tsaye da wannan abu cikin Nijar. Tunda waɗannan mutane in ma ba su abu na su tai can ƙasar su su yi wannan abu, saboda ba 'yan Nijar ne ba. Yau in ka tai ƙasa ko ina cikin Nijar, zaka ishe maquis da gidajen mata da sauran duka ga sunan cikin ƙasar Nijar. Dan ka wannan kira shine ni ga shugabannin ƙasar masu albarka. Ina son 'yan Nijar, wannan bidiyo ku taya ni yaɗa shi su zo ga shugabannin ƙasar mu wanda suke jin kukan 'yan Nijar. 'Yan uwa, barkanmu da Juma'a, ina muku fata alkhairi. Allah subhanahu wataala, Allah ya kama muna, ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Wannan da kuke gani ƙasar Burkina ne aka kama faux billets, kuɗi na jabu, kuɗi na iska, miliyan 60 na franc CFA. Kuna ganin su da billets de 5000, ga sunan kuɗin iska ne. Bayan su an kama abin da kaya na foda iblis, ƙwaya da sauransu tare da wannan. Wai shi sai ce bai san an sako su ba. To wannan abin da yasa zai yi bidiyo, saboda in ƙara jinjinawa ga douane namu da kuma kur'abiye namu na Nijar waɗanda suke sintiri, suke kawo tsaro a cikin ƙasar Nijar. Duk wata mota ku zan bincikenta, saboda wannan abubuwa da ake shigowa da su, ana shigo mana su ne daga wata ƙasa, ba cikin Nijar ake yin su ba. Kenan ko wannan bus da suke hitowa daga Senegal, daga Mali, daga Burkina, daga Benin, daga kowace ƙasa, duk inda suka zo, in za su kuwa frontière, ku bincike su ciki da wajen su a ga menene suke ɗauke. Yawanci za ga waɗannan bus bus da suke yawo cikin ƙasar Nijar, sai ka ishe in suka ka ga wurin barrage, buɗe musu hayya kawai ake suna wucewa. A larki kuma daga ciki ma ana iya samun ɓata gari wanda suke iya ɗaukuwar lalakun kaya har makamai. Yawanci makaman da ake ta'addanci da su cikin ƙasar Nijar, ba Nijar ake ƙera su ba, daga ƙasashen waje ake kawo mana su. Kenan duk wata mota ta jigila, duk wata mota ta jigila ya kamata a zan bincikenta. Kai ko mota ta wani ma'aikaci wanda yake ya hito daga wani wuri, duk inda za shi a bincike shi a ga menene yake ɗauke da shi. Wannan shine zai ƙara mana tsaro a cikin ƙasar mu. Ƴan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum.
La famille, ku yi partager. Kwanaki 'yan uwanmu 'yan gwagwarmaya, a hadda mu ma daga ciki, mun ce ba mu yarda da ƙungiyar ENBP ba, don ƙungiya a zo a ce ga sojoji kuma a kawo wata ƙungiya a barta ta yanan ta yanan. Muka ce ba daidai ba ne ba. To wa'annan maganganu da muka zan yi kwanan baya, CNSP sun yi bincike akan hakan, kuma yanzu an tsayar da ƙungiyar ENBP. ENBP an tsaida ta, ɗan garan nafa NFT. Tun da na rantse da Allah, duk mai hankali da tunani, duk wata ƙasar duniya da ta wace, in kan nura ƙungiya ne ke watsar da ita. Yan ta can Sudan har yanzu ƙungiya ce wa daga kawa ta irin kamar kawar da aka ma ENBP. Yanzu ta yi ƙarfin da yanta na ita ce ke yaƙar gwamnatin ƙasa. Problem ɗin da muka hango tun farko ita ce, ma hango cewa kamar yanzu 'yan Cani ne kan mulki suna mai biyayya. Yau da gobe ba Cani ba ne ba. Kun gani kenan, in wani shugaba ya zo ya ce ga yanda suke so, ga yanda yake so, suka ce ga yanda suke so. To ya kenan? Kun ga sai yaƙi ya tashi tsakaninsu da gwamnatin ƙasa.
Amma masha Allah, don haka gwamnatin CNSP suka ce ku zanki tura saƙo cikin isulubi mai kyau, kuma ku zanki tura saƙo mai inganci. Gwamnati za ta yi bincike akan haka. To kuma an bincika akan ENBP, yanzu an tsaida ENBP. Ba magana wani ka taho ka sake kashe mana ENBP kaza, ENBP kaza. Gwamnati ta riga ta hango menene manufarsu, shi yasa aka tsaida ta. Partagez la direct, masha Allah, an tsaida ENBP. Ku yi sharing, ku yi partager. Duk wani wanda bai goyon bayan ƙungiyar ENBP, to yanzu ha dama ta samu, an tsaida ta, ba ita ba aiki cikin Nijar. Partagez la direct, la famille. Na rantse da Allah, guguwa sarakan aiki ba namu ba kalan nasu ba ne, ko da nasu su so namu. Nijar da Algeria an yi wata kwantara ta ginin man fetur a cikin jihar Agadez. Aiki da ya har an riga an fara. Na rantse da Allah. CNSP ba su hitarwa su ce za su yi abu. Kawai sai dai ku ɗiyan ƙasa ku ga aiki a aikace. 'Yan garan na fa 'yan feti, ko da nasu su so namu, dan namu ba kalan nasu ba ne. Na rantse da Allah, wanga labarin wa sahihin labari ne. Aiki déjà an riga an fara. Haƙan man fetur, an fara haƙa rijiya ta farko, kuma abin alfaharin shine zazzalla ma'aikata waɗanda za a ɗauka cikin wannan kamfani na haƙan man fetur. Rankatakaf ɗinsu 'yan Nijar ne za a ɗauka. Kun ga riba biyu. 'Yan Nijar za su koyi aikin haƙan man fetur kuma a biya su albashi mai kyau. Bala'i. Na rantse da Allah, 'yan garan na fa 'yan fiti, CNSP da kun ji an ce sun yi alaƙa. To kun ji ku diba sai kun ga Nijar tana da wani ci kaso mai yawa a ciki. Kwasimin billah. Za a koya ma 'yan Nijar aiki kuma za a ba su albashi mai kyau, kuma mafi yawa 'yan Nijar ne za a ɗauka su zanki juya kamfanin. Partagez la direct, wanga abin alfahari ne ya same mu. Vive Algérie, vive le Niger. Na rantse da Allah. Kun ga wannan matsala da aka samu tsakanin CNSP da Alger bara. Kamar wannan abin da aka yi karkaro mana mutunci ne aka yi, kuna nan kuna wasa. Na rantse da Allah, 'yan garan na fa 'yan feti, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka CNSP. Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana domin ku ci gaba da jagorantar Nijeriya. Partagez la direct, la famille. Wagga bidiyo da kuke gani, babanmu ne mai albarka, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, tare da ministan Alger akan wannan matatan man fetur za a ginawa. Wurin mahaƙan man fetur nake kasancewa za a ginawa. Ga ta nan dai yau Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gamu da Firaminista na Alger kenan. Aiki da ya an riga an ƙaddamar da shi a cikin jihar Agadez. Kuna gani wa ga tawagar Nijar ce har da su Salihu Modi, 'yan garan na fa 'yan feti. Uwayenmu maganin kukanmu. A ci gaba da ma Nijar aiki kawai. Mu ɗiyan ƙasa muna tare da ku kuma muna goyon bayan ku 100%, domin kuna ƙoƙarin kare ma Nijar mutuncinta a kowane yanayi. Partagez la direct, la famille. Wanga aikin CNSP ne. Kun san su CNSP suka tashi aiki suna yi ne a aikace, babu wani su taho za cewa za su yi kaza, za su yi kaza. A kawai sai dai in kun ga an ware aiki a nuna muku a ce an ware aiki kaza. Allah ya ƙara muku lafiya, ma'aikatan CNSP baki ɗaya. Wai ni da Allah, problème ɗin nan me yasa aka sa mu ni da Najib cikin ta? Me yasa aka ƙi kama sunan mu ni da Najib cikin ta? Dan Allah, kun ga daga ni har Najib babu wanda zai hita ya ta zage-zage akan hakan. Maganar da ka faɗi daidai da tiyar da ka auna da mu, mu sai mu auna ma da daidai tiyar da ka auna. Amma sai aka tashi aka taɓa bayan Allah na gari. Mu ko mu duka bayan Allah ne, amma dai wa'ancan ba su cewa komi. Magana ce wagga da ni da Najib ne in muka fara sako ta. 'Yan garan na fa 'yan feti, na rantse da Allah. Aka ce ko kura ta san gidan mai babban sanda wallahi. Ai na ji an zana da Deje da Kebi da Barakina. Ina aza sunan mai zamani ko na Najib cikin wani ya biyo baya. Allah. Amma aka ce da abin da ya taɓa hanci ido ruwa suke. Na rantse da Allah, kakki ƙara. Wallahi kakki ƙara. Da yan kika ƙara wancan saki za su yi sabar mu ni da ke a sha kawai. Sai ruwa, sai iska, sai abin da Allah ya yi. Kuma in za mu yin ta ni da ke ba zagi.
Kawai magana ce ta fatar baki, da gani sai ke zame ta. Ki ga ya aibu na, yan ga ya aibinki. Yan fuwai yan tire. Mai zamani gida.
Ko ni maa min y'i sɛmɛ Ala la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kɔni na, ko Ala na abada.
Kawai sai dai mu yi addu'a Allah shi aza mu biskan makiya. Wallahi kadiba yadda bayan Allah ga sojoji yadda suke yin addu'a, yadda kuma shugabanni da 'yan ƙasa suke yin addu'a, makiya da sun sawo mu gaba. Wallahi al'amarin Allah sai Allah. Allah ka taimake mu mu samu galaba kan makiyanmu. Abin da muke roƙo da Ubangiji, insha Allah, duk waɗansu makiya namu masu tunkaran mu, insha Allah sai mun samu nasara bis kansu da yardar Ubangiji. La famille, wato abin da ake so da 'yan ƙasa na yankin Sahel, mu ci gaba kawai da addu'a da yardar Ubangiji. La famille, za mu kuma Burkina Faso. Jami'an tsaro na kwastam douane yau a cikin binciken da sun kai, yadda sun ka samu wani yana ɗauke da kuɗi faux billets, kuɗin da ba na
A wannan kenan. Idan kuma muka koma ɓangaren rahotanni da muke da su sinƙi-sinƙi, za mu fara da shafin Ali Suwaga, inda za mu leƙa Gabas ta Tsakiya kenan. Rahoto daga Iraki. A ranar Litinin ɗin nan ne jirage marasa matuƙa guda biyu sun kai hari kan ofishin Firaministan gwamnatin yankin Kurdistan na Iraki da kuma hedkwatan shugaban hukumar leƙen asiri, kamar yadda hukumar tsaron Iraki ta bayyana. Rahotanni sun ce babu wani mutum da ya rasa ransa ko ya samu rauni sakamakon harin. Har ila idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa rahotanni sun ce rundunar sojin Yemen ta sanar da wani samame da ta kai kan wani jirgin ruwa wato na sojojin Saudiyya da ake amfani da shi wajen sauke sojoji tare da wasu jiragen ruwa masu rakiya guda huɗu a yankin tekun Bahar Maliya da ke kusa da Mocha. A cewar sanarwar, an gudanar da harin ne ta amfani da makamai masu linzami masu cin dogon zango. Rundunar ta yi iƙirarin cewa an samu mummunan tasiri inda jirgin ya kama da wuta yayin da wasu daga cikin jiragen ruwan rakiyar suka nutse, sauran kuma suka lalace. Rundunar sojin Yemen ta kuma jaddada cewa za ta ci gaba da bin tsarin da take kira katanga da katanga, tana mai cewa tana sa ido sosai kan motsin sojojin Saudiyya da tura dakaru. Ta kuma yi gargaɗin cewa duk wani taruwan sojoji ko kayan yaƙi a ƙasa ko a teku na iya zama abin hari. Wannan shi ne. Har ila idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa rahoto wani sojan Isra'ila mai muƙamin Master STT mai shekaru 24 ya mutu a ranar Alhamis da ta gabata bayan ya kashe kansa, kamar yadda rahoton kafar yaɗa labarai ta Ynet ya bayyana. Rahoton ya ce wato Getahun, shi wannan sojan kenan, ya taɓa yin aikin soja a Gaza kuma rasuwarsa ta faru ne a lokacin da ba yaƙi ba.
wato baya bakin aiki. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa a wannan jarida ta ATP Hausa ita ko ta rubuto mana cewa wata kotu a ƙasar Mali ta yanke wani fitaccen mai watsa shirye-shiryen rediyo da talabijin tare da wani mai tasiri a kafafen sada zumunta, dukkansu sun yi suka ga gwamnatin soja wato mai mulki. An yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru 7 a gidan yari ranar Litinin ɗin nan, kamar yadda wani ɗan jarida na AFP da ya halarci zaman kotun ya gani. Hukuncin na daga cikin sabbin hukuncin da aka yanke wa 'yan Mali da ke sukar gwamnatin soja ta ƙasar, wanda ta karɓi mulki bayan juyin mulkin da aka yi a shekara ta 2020 daidai da kuma wani na biyu a shekara ta 2021. Mai sharhi kan harkokin siyasa a rediyo da talabijin Mohamed Yusuf Bathily, wanda aka fi sani da Ras Bath, an same shi da laifin haɗa baki wajen aikata laifi da kuma ɓata sunan ƙasa. An kuma yanke irin wannan hukunci ga Rokia Doumbia, wata fitacciyar mai fafutuka da aka fi sani a kafafen sada zumunta da suna Rose the Cost of Living. Dukkansu sun kwashe shekaru da dama a tare bayan wani shirin da aka watsa a shekarar 2023 wanda ɗan jaridan ya sadaukar wajen tattauna matsalolin tattalin arziki da talakawan Mali ke fuskanta. Bayan ga hukuncin ɗaurin shekara 7, kotun ta kuma yanke musu ƙarin shekaru 3 da aka dakatar da aiwatar da su. Tun bayan da aka tsare shi a watan Maris na shekara ta 2023, yanayin jikin Ras Bath ya yi matuƙar ramewa. Bayyanarsa a gaban kotu yayin fara shari'arsa a ranar 10 ga watan Agusta a shekaran, wato a sashen shari'ar manyan laifuka na kotun ɗaukaka ƙara ta Bamako, ya zargi mutane da dama a Mali. Lauyoyi biyu sun shaidawa AFP, wato wannan jarida kenan ta AFP, ba tare da bayyana sunayensu ba, cewa mai gabatar da ƙara ya bayyana a kotu cewa Ras Bath ba wato barazana ne ga gwamnatin sojin, kuma dole ne a nisanta shi sosai daga kafafen sada zumunta da rediyo. To, kun dai ji irin hukuncin da aka yanke ma waɗannan mutane a ƙasar Mali. Da ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, shin wannan hukunci ya yi daidai ko kuna ganin akwai wani gyara da ya kamata a yi? Shin kamata a jawo su jiki a fahimtar da su kuskuren su, duba da cewa su ɗin 'yan midiya ne, za su iya ba da gudunmawa wa ƙasan ta fannin ci gaba sosai, ko kuma tsaida sun shi ya fi alkhairi? Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Duk da dai na san mutane da yawa za su ga cewa da an jawo su a jiki an kuma nuna musu muhimmancin gwamnatin soja ɗin da kuma irin ci gaban da ake son kawowa, an fahimtar da su abin da ba su gane ba, a matsayinsu na 'yan social media wanda suke in sun yi magana muryarsu yana amo yana tafiya sosai, to ina ga da za su fi ba da gudunmuwa, da duk abin da suka aikata ɗin a baya na suka da zage-zage da sauransu, su da kansu za su zo su warware shi har ma su ƙara da wani abu da gwamnatin za ta ji daɗi kuma duniya ta ƙara fahimta. Saɓanin irin wannan hukunci, wasu za su ga cewa kawai sun faɗi gaskiya ne aka zalunce su da abin da ya kama da haka. Amma dai ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah.